An gudanar da jana'izar ɗaya daga cikin masu gadin masallacin Annabi Muhammadu, sashin da kabarin manzon Allah yake. Aka Ali Badiya da kuke kallo yana ɗaya daga cikin masu gadin kabarin manzon Allah a cikin mutane uku wanda Allah ya karɓi rayuwarsa. Aka kuma gudanar da jana'izarsa a safiyar jiya Litinin 27 ga watan 11 na shekarar 2023. Ali Badiya ya shafe shekaru masu yawan gaske yana gudanar da wannan aiki na gadin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma a daidai wannan lokaci Allah ya karɓi rayuwarsa. Rasuwar tasa tana zuwa ne kwanaki 5 da rasuwar abokin aikinsa a wurin, wato Ali Idris, wanda shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa, wanda yana cikin jerin su uku da suke gudanar da gadin kabarin manzon Allah, wanda yanzu haka ya rage ɗan uwansu mutum ɗaya ke gudanar da wannan aiki. Tuna ake ci gaba da yi masa addu'a Allah ya ji kansu da rahama, ya kuma bar su da masoyi Annabi Muhammad. Makwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke ƙasa mai tsarki, wuri ne da yake da matuƙar daraja wanda al'umma a faɗin duniya ke tururuwar son zuwa, tare da son ganawa da shugaban halitta, manzon tsira kuma annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunana Fahad Kabir Maitata,